Ɗauki aƙida ƙwaya ɗaya, ita ce aƙidar Ahmadiyya. Kaga na taɓa tattaunawa da wani daga cikinsu a wata tasha. Su suna da'awar cewa annabawa za su ci gaba da wanzuwa a doron ƙasa, wanda shugaban wannan tafiyar shine Ahmad Gulam Alƙadiyani, mutumin Indiya. Abinda mutane ba su sani ba dangane da Ahmadiyya, ba su yi intishari a nan ƙasar ba, amma suna da shubuhohi da ba kowane ɗalibi ke iya fuskantar shubuhar ba. Aƙidar musulmi wacce annabi ya bar al'umma a kanta shine bayan manzon Allah ba wani annabi da Allah zai ƙara aikowa. Kuma ijma'in malaman tafsiri suna kagan ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin. To su 'yan Ahmadiyya suna fassara kalmar khatam da ma'anarsa ta lugar Larabci. Tunda ai daga cikin ma'anan khatam akwai zobe, akwai stamp, shine wanda ake sawa abin nan. Saboda haka sun ce kalman khataman nabiyina ba tana cin nufin cikamakin annabawa bane da ma'anan ba annabin da zai ƙara zuwa bayan manzon Allah. Saboda haka in ka kawo hadisin annabi ya ce la nabiyya ba'adi, kuma la ɗin lafiya ce lil jinsi, sai su ce maka ba'adi ɗin akwai ƙariba akwai ba'ida. Tun daga can annabi Musa ya ce inna sami'na kitaban unzila min ba'adi Musa. Kaga bayan annabi Musa ɗin ai annabi Isa ya zo, sai ce ba'adi ɗin akwai ƙariba akwai ba'adi ba'ida. So fassarar da suke wa khataman nabiyina da ma'anan cewa shi annabi duk ilimin da Allah ya tattara da daraja ya ba annabawa, kamar yadda zobe yake zagaye, to shi aka zagaya duk wannan darajojin aka ba annabi, ba wai da ma'anar babu wani annabi da zai sake zuwa bayan manzon Allah ba. Sai su kafa maka hujja da ai Allah subhanahu wata'ala ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, mun aiko manzo zuwa gare ku shahidan kama arsalna ila fir'auna rasula. To kaga nan Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasula, kamar yadda muka tura manzo zuwa ga fir'auna. To daga nan za su fara, sai su fara ce maka kaga kama adatu tashbihin ne. To akwai kuma mushabbah da mushabbahun bihi da wajha shabahi bayan adatu tashbihi. Akwai tashbihin, akwai mursal, akwai mujmal, akwai tashbihud dimni. To daga lokacin da aka shiga babi na balaga aka fara cewa akwai kaza akwai kaza, idan baka da kayan aikin da zaka iya gane me suke tattaunawa, to dole ka yi shiru don baka gane ma da wani yare ake magana ba. To suna iya tambaye ka da Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasula, wani irin tashbihi ma aka yi? Mursal ne, mujmal ne, tashbihi baligi ne? Kaga mutum bai sani ba.
Ma'ana suna ƙoƙarin tabbatar da aƙidan ta hanyar ilimi.
Ta hanyar ilimi.
Sannan wannan ko idan ilimin kuma kaga ilimin ma za ga ba wai irin ta ko duk ilimin muka suna ƙoƙari su yi amfani da shi ta fannin luga, ta fannin shari'a. Idan ka suka ga cewa kana da ƙarfi a shari'a sai su makure ka
a ɓangaren lugar Larabci. To kaga sai su ce Allah ya ce kama arsalna ila fir'auna rasula, sai su tambaye ka tunda Allah ya ce kama ne, akwai kamanceceniya ta fuskar annabta da Allah ya aiko sako tsakanin annabi Musa da annabi Muhammad ko babu? Amsa shine akwai ta fuskoki da yawa. Shi yasa zaka ga a Qur'ani so da yawa idan Allah yana so ya lallashi manzon Allah ai ko ya fara kawo maganar annabi Musa, ko in yi magana da shi ya kawo maganar annabi Musa, Qur'ani cike yake da wannan. Daha ma anzalna alaykal qur'ana litashqa, kaga da annabi ake illa tazkira. Ana gama sai a ce wa hal ataka hadisu Musa? Inna ma ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa hu. Bayan da aka gama maganan kissar Samiri wasu a kulle shi sai a ce kadhalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaqa am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qablu yas'aluka ahlul kitabi an tunazzala alaihim kitaban min as-sama'i. Allah sai ce faqad sa'alu Musa akbara min zalika. Kaga da ya gama maganan Qur'ani wala ya'tunaka bi masalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira alladhina yusharuna ala wujuhihim ila jahannama ulaika sharrun maka, sai aka ce wala qad atina Musa alkitaba wa ja'alna ma'ahu akahu Haruna wazira. To tunda an ce kama da aka aika ma annabi Annabi Musa ya je wajen Fir'auna, tambaya shine bayan Annabi Musa manzanni sun zo ko ba su zo ba? Sun zo ko ba su zo ba? Amsa shine wa? Sun zo.
Sun zo.
To tun da kama ne yadda annabawa suka zo bayan Annabi Musa, to haka fa za su zo bayan manzan Allah.
Kenan anan malam Yalle abinda suke ƙoƙarin su tabbatar anan, tunda wata aƙida ce wadda ta saba ma addini, kenan suna ƙoƙarin su ma a gaba su iya fito da wani masalan su ce Annabi ne.
annabi ne. Eh, yawwa. Saboda haka in ka tambaya ka ce to in annabi ne da sabon a littafi zai zo, sai ce maka annabawan da suka zo bayan Annabi Musa da sabon littafi suka zo. Amsa shine a'a. Attaura suka ɗauka suka ci gaba da bayani, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbar bimastufizu min kitabillahi. To tun da kama ne yadda annabawan da suka zo bayan nan Musa attaura suka ɗauka suka ci gaba da bayani, to su ma annabawan da za su zo ba da sabon wani littafi za su zo ba, bayanin Qur'ani za su yi, kuma annabawa ne. So kaga wannan yana daga cikin ƙalubale wanda ba zai tare ga ɗalibi ba ko malami in ya shiga sahar, dole sai da kayan aiki na karatu.
Kasa'in ilal haija biduni silahi.
To
yana buƙatan.
Sannan yana daga cikin ayar da suke kafa hujja da ita akwai innal ladhina yakfuruna bi ayatin lahi, wanda suke kafircewa ayoyin Allah. Kaga fi'ilin kafara yakfuru mudari'i ne, wanda ya daga cikin ma'anar mudari'i ya dullu ala tajaddud wal istimrar, abu yana sabantuwa sannan yana ci gaba. To in ka yadda nan innal ladhina yakfuruna bi ayati llahi ana kafircewa ayoyin Allah, tambaya yanzu, shin ana kafirce ma ayoyin Allah ko bai? Ana yi ko? To wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqi, shi ma wa yaqtuluna ba atafi bane na filin mudari. Sai to yadda ka yadda ana kafirce ma ayoyin Allah, to dole ka yadda akwai annabawan da za su gaba da wanzuwa.
Su jaddada kenan.
Su jaddada addini, su ma haka za a ci gaba da wa Haka za a ci gaba da kashe su.
kashe su.
To irin waɗannan shubuhohin ba za ka iya muwajahantar su ba a lokacin da aka zo maka da su ba tare da ka san za a zo da su ba, sai in dama ko da yaushe cikin isti'idadi da karatu kake cewa ka san abu zai iya. Akwai shubuhohin da har yanzu ba isarin su ba a nan ƙasar.